أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمي، yau 19 ga watan Zulhijja, yau 23 ga watan Zulhijja shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai kenan da 19 ga watan Yuni shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na babban malamin musulunci al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya mai suna Adda'u wad-Dawa. Mun tsaya a shafi na 22 a jiya, za kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya a yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Amma akwai bayani da muke ciki, wato wasu abubuwa ne da ya yi musu fasali ta inda ake so duk musulmi ya yi taka tsantsan game da inda rai zai kutsa da shi cikin wasu abubuwa na miyagun kuskure da kuma miƙe ƙafa waɗanda suke ruɗuwa da wasu irin matsaloli da suke ruɗan mutane. Ya ambaci matsalolin wurare da dama, kamar akwai waɗanda suke gani wato a tanazzuhu min zunubi, tsarkaka daga zunubai, suke cewa yin haka ka ce za ka tsarkake kanka kada ka aikata zunubai, wai ka jahilci cewa rangwamen Allah na da faɗi. Alhalin koyarwar addinin musulunci shine abinda Allah ya muku umarni ku aikata gwargwadon iko, abinda kuma ya hane ku ku hannu. Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu. Manzon Allah ya ce duk abinda na yi muku umarni ku yi gwargwadon iko, abinda na hane ku kuma ku hannu kai tsaye. To sai su wa'annan suke nufin cewa ka ce kai za ka tsarkake kanka ka yi nesa daga aikata zunubai, ya nuna ka jahilci wato yalwa na rangwamen Allah. Kaga wannan magana ba magana ce wacce take ta gina akan ingantacciyar shari'a ba, kamar yadda aka ji ne bayani. Amma sai suke cewa wai tarku zunubi jara'atun ala maghfiratillah wastisgharan. Idan ka ce zaka daina aikata zunubai, to kamar kai kana ma gafara Allah kana yi mata tsaurin kai kuma kana kaskanta ta. To kaga duk wannan wato jahilci ne, wannan jahilci ne. Sannan kare bayi da Allah yake wa bayi ta goma shi zaɓaɓɓu, ya tsare su daga aikata laifi. Sai masu irin wannan ra'ayin suke cewa ni ina neman Allah ya tsare ni daga samun kariya wacce za ta hana ni aikata zunubai. Kaga wannan mummunan jahilci ne. To sai kuma akwai abin da ya shafi wato matsala ta abin da ya shafi wata muguwar aƙida da ake ce mata aljabriya, aƙidan jabariya, cewa shi bawa da ka gani duk abin da ka ga yana aikatawa na aiki haka Allah ya yi shi yayi, bai da zaɓi. Bawa bai da zaɓi. Wanda kaga yana aikata miyagun ayyuka, kamar kaga mutum yana kisa, kaka ga laifin shi, bai da zaɓi. In kaga mutum na shan giya ko yana caca ko yana zina ko yana luwaɗi ko ma ba musulmi ba, to bai da zaɓi, haka Allah ya yi shi da yi. Kaga wannan ƙarya ne. Menene fa'idar wato halitta aljanna da wuta, tanadan aljanna da wuta, me fa'idan su kenan? Me fa'idan aiko da manzanni?
Kaga wannan su ma mun ba da amsa akan irin wa'annan miyagu. Sai kuma masu wato nuna cewa ai ba bambanci, kai dai kawai a same ka da imani, da imanin Jibril, da imanin mutumin da ko sallah bai yi, bai azumi, yana aikata wannan, in dai ya yi imani a zuciyar shi abin duka ɗaya ne. To kaga wannan ɓanna ce, wato suna nuna cewa kawai a wurin in dai an yi imani da mai aiki da mara aiki duk ɗaya, wato yin aiki ma bai da fa'ida, abinda kawai Allah ke buƙata imanin. To shi kuma Allah babu inda ya ce zai shigar da waɗanda suka yi imani kaɗai aljanna ba tare da sun yi aiki ba. Duk sanda aka faɗi imani sai ka ji an ce suka aikata ayyuka na ƙwarai. To wannan alhamdulillah. To wannan da yana daga ciki na abubuwan da muka ba da amsa a jiya. Sai kuma akwai masu cewa kawai kai ai abin da zai gamsar da kai, son ka ga talakawa da son malamai da son bayan Allah na gari da yawan zuwa kaburburan salihai, ka kuma kaskantar da kai a wuraren kaburburan talakawa da malamai da salihan bayi, da kuma ka nemi ceto da ka yi tawassuli zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da su, ka roƙe su, ka roƙi Allah saboda haƙƙin wa'annan, saboda alfarmansu, shi kaɗai ya ishe ka. Kaga wannan ƙarya ne, wannan ba a roƙon Allah domin alfarman wani, ba a roƙon Allah Maɗaukakin sarki domin alfarman wani. Sannan kuma son ka ga annabi ba zai amfane ka ba in ba kai aikin da annabi ya yi ba. Dole ne sai ka runguma. Ai duk ƴan uwan annabi sallallahu alaihi wasallama suna son shi, amma soyayya bata amfane su ba. Abu Talib har ya bar duniya ya mutu yana son annabi, yana kuma kare annabi, amma tunda bai aikin da annabi ya zo da shi ba na ibada ga Allah shi kaɗai, wannan soyayya ba za ta amfane shi ba a gobe kiyama. Wannan shi ma kowa ya fahimta, mun bayar da amsa akan wannan. Bayan nan sai akwai wayanda suke cewa su kuma suna roƙuwa ne da iyaye da kakanni, suna ganin cewa iyaye da kakanni suna da wani matsayi kuma su bayan Allah ne na gari. To saboda haka wato fala yad'unahu, saboda haka su ba za su kira Allah ba hatta yukhlisuhu, wato hatta ba za su kira Allah ba su ga tunaninsu, domin su sun ruɗu da ai iyayensu sun gama musu komai, kasantuwan iyayensu na gari, iyayensu kawai sun gama musu komai. Ma'ana wannan kuma ana nuna cewa dangantaka ka ga kowa ba ta amfana ka. Shi yasa manzon Allah yake ce ma diyar shi Fatima, duk abin da yake so, duk abin da kike so na dukiya ki tambaye ni zan baki, sai dai ba zan iya yi miki amfanin komai ba a gaban Allah a gobe kiyama idan baki wannan addinin da na shi ba. To su wa'annan yanda suka ɗauka sun ruɗu kawai ai iyayensu shikenan, kakanninsu sun gama musu komai, kuma suna da wani matsayi, ko bayan Allah ne na gari, suna da wannan matsayin a wurin Allah, kasantuwarsu na gari da kuma matsayin da suke da shi a wurin Allah. Saboda Allah haka su ba su da buƙatar su roƙi Allah hatta yukhlisuhu, ballantana ma su ma Allah ikhlasi, su kaɗaita Allah wajen yin ibada, ba su da buƙata. To kaga wannan shi ma an ji bayanin da muka faɗi. Sai kuma akwai masu ruɗuwa da cewa to ai Allah wadatar da yake da ita ma bai da buƙatar yi mun azaba, kuma azabar da Allah ya tanada ba ta ƙara mai komai a mulkin shi. Rahamar da Allah Maɗaukakin sarki yake da ita in yayi min ita ba ta rage mai komai daga mulkin shi. To saboda haka sai ya ce to kenan kuma Allah ya sani ni abin da nake buƙata rahamar shi, kuma shine mafi wadatar masu wadata. Sai yake cewa kamar kai ne kake da tafki na ruwa, ruwan da yake bai da iyaka, sai wani fakiri ya zo zai ɗebi cikin hannu da zai sha ya tafi. Kaga ai ba za ka haɗa ba za ka hana shi ba da ruwan da yake gudu wanda yake mallakanka. Sai yake ce maka to Allah ya fi haka karamci, kuma Allah ya fi haka yalwa, kuma gafara Allah ba za ta rage mai komai ba. Abinda Allah ya tanadi na uquba da azaba ba za ta daɗe shi ga komai ba a mulkin shi. Shi yasa ba wanda za a wa azaba, abinda su suka ce kenan, ba ma sai an yi aiki ba. Kaga wannan ƙarya ne. Menene dalilin da yasa Allah ya aiko manzanni? Menene dalilin da yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana?
Menene dalilin da Allah yake cewa dan ya bambance ƙazanta da waɗanda suke tsarkakakku, da dai sauran ayoyi da suke bayanin haka. Gane ko? A cikinsu kuma akwai masu wato wata irin mummunar fahimta cewa ai Allah da kanshi ya faɗi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aya da ke aya ta 5 da ke cikin suratul Duha cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Ubangijinka zai yi ta maka baya har sai ka yarda, ka nuna cewa babu wani abun da kake so sai da kaga an yi maka shi. Wannan a nan kenan manzon Allah ba zai taɓa yadda in kai kana cikin al'ummar shi ya ganka a wuta ba ko ya ji labarin kana wuta, saboda haka ba zai yadda ba sai Allah ya fidda kai. Shi kuma Allah madaukakin sarki ya faɗi man dallabi yashfa'u indahu illa bi iznihi, a wannan rana waye zai yi ceto? Sai da izinin Allah za a yi ceto. Manzon Allah wanda duk za a yadda ya ceta shine wanda yake ya mutu akan kaɗaita Allah. To shine manzon Allah yana da ceto kala kala. Daga cikin ceton akwai waɗanda ayyukansu sun kai su wuta, akwai wanda kuma ayyukansu ba su kai su ga babban matsayi ba a cikin aljanna, manzon Allah zai cece su su kai can. Da wanda kuma ayyukansu yana gab da ya kai su wuta, manzon Allah zai cece su ya zamanto ba su shiga wutan ba, ko wanda suke cikin wuta a fitar da su. To sai zamanto cewa a nan su suna nuna cewa a'a kawai Allah zai wa manzon Allah ɗa'a ne ma, domin abin da yake so sai ya yi mishi. Kaga wannan ɓanna ce, shi ma kuma an ji bayanin da muka yi. Sannan da inda Allah Maɗaukakin sarki yake kwaɗaitar da cewa a tuba, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun. Sannan yake cewa wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Duka dai wannan aya cikin suratul Zumar, cikin suratul Zumar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a ƙarshe dai Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshen aya yake cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya kai wannan annabi mai albarka mai rahama, ka ce ma bayina waɗanda suka yi zurfafa ɓanna ga kawunansu, ku zo ku tuba, kada ku ɗebe ƙauna daga rahamar da Allah ke yi. Allah zai muku rahama, kada ku ɗebe ƙauna, amma ku tuba, ku daina aikatawa, kuma ku daina aikata aikin, ku tubar wa Allah, kuma ku yi niyan ba za ku yi ba a nan gaba. Idan da haƙƙin wani akan ku, ku maida mai haƙƙin shi. Wannan in ya shafi haƙƙin halitta Allah kenan, a maida mai haƙƙin. Kaga sharuɗa guda huɗu kenan muka faɗi. In tsakaninka da wani halitta ne, in tsakaninka da Allah ne sharuɗa uku. Ma'ana dai ka yi da na sani akan aikin da ka yi, kai niyyar ba za ka ƙara yi ba nan gaba, kuma ka daina yin wannan aikin fi sa'atiha a nan take, kamar yadda wato mai littafin Alari Abu Zaidin al-Akhdari yake faɗi a cikin littafin Matn al-Akhdari da yake faɗin wannan maganan. To shine sai Allah yake cewa inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta dukkan zunuban kowane irin laifi ne, in dai ka cika sharuɗa na tuba, Allah zai yafe wannan lokaci, wannan zunubin. Da sharaɗin cewa lokacin da zaka tuban rai bai kai makoshi ba, da sharaɗin cewa lokacin da ka tuban rana da bata fito ta mafaɗarta ba, lokaci na nan zuwa rana za ta fito wato ta mafaɗarta, inda rana ke faɗuwa ta nan za ta fito, lokaci na nan zuwa. Mun fahimta ko? Lokaci yana nan zuwa zai bayyana, hakan za a yi, Allah kaɗai ya san lokacin. Suna daga cikin alamomin tashin kiyama. Babu wanda zai iya ce ma shekarar kaza ne za a yi, kamar yadda wasu ke yi. Wasu ke kallon abubuwa kawai su fassara shi kai tsaye kawai da molanka. Wannan alamomi manzon Allah ne ya bayanin su, ana kuma bin bayanin shi ne a gane su. Ba wai ana kallon shekaru ba ne ba, ba wai kuma ana kallon wani daɗewa ne ba, a'a, manzon Allah ya yi bayanin su, sai in sun tabbata a ce to ga lokaci yayi. Amma babu maganar shekara ko nawa da za su ce ai suna ganin shekara ta Dubu kaza za a yi tashin kiyama. Duk wannan ƙarya ne, duk wanda ya faɗi ma ƙarya ne, ba za a yi ba. Ai tashin kiyama kenan ma za ku shirya kenan. Allah ya ce la ta'tikum illa baghta, sanda za ta zo muku ba ku shirye. Kuma sanda tashin kiyama za ta taho, ai ba ma a sallah, ba a azumi, ba a yin aikin hajji ma, an ɓangale ma gidan, shi ɗakin an ɓangale shi, ba a ba da zakka. Wasu ma tambaya suke su ce to da dai mun ji labari an ce can kakanninmu suna yin wani abu wai shi sallah, ba ma a kiran sunan Allah a doron ƙasa sanda za a yi tashin kiyama. To kaga lokaci da saura, ga nan ko ina yanzu addini ke ƙara faɗaɗa da sauransu, kaga akwai sauran lokaci, ba yanzu ba ne ba. Saboda haka ba a iya ganowa, Allah ne kaɗai ke ganowa. To bayan haka yan uwa musulmi, wannan shine sai malam yake cewa to wannan shine mafi munin jahilci. Domin in wanda ya ce ai kawai Allah kai tsaye kawai ka aikata duk abin da kake so domin Allah zai gafarta dukkan zunuban baki ɗaya, to ai shirka nan ana magana ne kan matakin tuba, kai kuma sai ka zo ka shigo da kowane zunubi ciki. Wannan jahilci ne. To shine inda za mu tashi yake cewa wa hada innama utiya sahibuhu min qillati ilmihi wa fahmi. Wannan an zo ma mai yin haka ne ta wajen wato ƙarancin ilimin shi da kuma fahimtar shi. Fa innahu subhanahu ha huna ammama wa atlaqa, domin shi tsarkakakken sarki a nan ya faɗi maganar take ta game, ta haɗa komai da komai. Wa atlaqa, sai kuma ya faɗi magana da take bai yi mata da baibayi ba, inda ya ce a wani inda yake cewa inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a. Nan Allah madaukakin sarki ya faɗi magana take nuna komai da komai, kowane irin zunubi yana yafewa. To kaga nan fa ulima, sai aka sani cewa annahu arada ta'ibin, yana nufin wanda suka tuba, ba wai ana nufin cewa kawai kai ka miƙe kafa ka tuba ba, ba ka da daina aiki, ka ci gaba da aikata mummunan aiki. Wanda duk ya tuba zai daina aikin, wanda duk ya tuba kuma ba ya da niyan ya dawo ruwa. Sannan kuma wanda duk ya tuba ya bar, wanda duk ya tuba zai yi da na sani. To amma a wannan su yanda suke nufi sun kore wa'annan abubuwan guda uku tuba, kuma shi Allah ke nufi ba. Domin Allah maɗaukakin sarki a nan tunda ya zo da magana da take nuni game da umum, ma'ana magana take nuna komai da komai, to yana nufin masu tuba ne kenan. Sannan kuma tunda ya faɗi maganan bai sa mata ƙaidi ba, ma'ana ba mata da baibayi ba, to ana nufin masu tuba ne. Sai ya ce to kuma nan sai mu duba inda za ka gane wanda suka ɗauki wannan fahimtar to sun jahilci Alƙur'ani, domin Ƙur'ani baya ma kanshi tufka da warwara. Ya ce wa fi suratul nisa'i khassasa, a suratul nisa'i kuma game da tuba sai Allah ya keɓe wa ƙayyade, kuma ya ƙayyade, ya yi da baibayi ga abin da ya ce game da laifi. Faƙala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah baya yafewa idan an yi mishi shirka. Kaga nan ya keɓe abin da shi ba zai yafe ba, ya keɓe cewa shirka wanda duk ya mutu yana yi Allah ba zai yafe ba, kaga ya keɓe. Sannan me ya faru kuma? Sai ya ƙayyade irin gafarar da yake yi, ya ƙayyade a ciki, ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta laifin da bai kai haka ba ga wanda ya so da ya yi ma a cikin bayan shi. Ma'ana ga wanda ya zamanto laifin da ya gamu da Allah da shi ba shirka ba ne ba, Allah yana yi mishi wato gafara. To kaga wannan a nan abin da yake nan. Fa akhbar Allah subhana, tsarkaken sarki ba da labari annahu la yaghfiru shirka, cewa baya gafarta shirka. Wannan maganan haka take, duk wanda ya mutu yana shirka an gama, Allah ba zai yafe mishi ba. Wa akhbar, ya kuma da labari annahu yaghfiru ma dunahu, cewa yana yafe abin da bai kai shirka ba. Walau kana hadha fi haqqi ta'ib, ko da wannan ya kasance a haƙƙin mai tuba ne, lam yufarriq baina shirki wa ghairihi, to bai bambance tsakanin shirka da wani shi ba. Mun gane ai ko? Shi wanda yake ya tuba, Allah bai bambance irin laifin ba, kowane laifi inda ka tuba Allah zai yafi.
Kana shirka ka tuba, Allah zai yafi. In ka ce ba haka ba ne, to ashe wanda suke su ba musulmi ba ne ba, ba su taba zama musulmi kenan. To kaga kenan yana nuna mana duk laifin da kake aikatawa, in ka tuba Allah ya yafe maka. Wannan shine fa'idan kaidin da yake kenan. To shine bayanin da aka ji jiya muke ta ɗan karantawa na irin cututtukan da ke damun mutane. Sai ya ci gaba yake cewa wa qtirari ba'dul juhali bi qawlihi ta'ala. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal insanu, ya kai mutum. Nan yana nufin kowane mutum ne. Ma gharraka, menene abin da ya ruɗe ka, bi rabbikal karim, da ubangijin nan naka mai karamci, allazi khalaqaka, wanda ya halicce ka, fa sawwaka, ya daidaita ka, fa'adalaka, ya kuma sanya ka a abin da yake wato ta hanya ta daidai daidaita ka. To sai suka ruɗu da wannan faɗin. Fa yaqulu, sai suke cewa abin da ake nufi nan ƙarami, karamcin Allah shi yake nufi. Wa qad yaqulu ba'dhum innahu laqana al-mughtarra hujjatahu, cewa ya laqana ma shi wanda ya ruɗu hujjar shi, wato cewa wato abin da ya ruɗe ka, me ya ruɗe ka? Sai ya ce karamcin Allah shi ya ruɗe ni, shi yasa zan aikata komai. To kaga wannan jahilci ne. Wa hadha jahlun qabihun, wannan jahilci ne mai muni. Wa inna ma gharrahu bi rabbih al-gharur, wanda ya ruɗe shi ya raba shi da Allah shine mai ruɗi, wa huwa shaytan, shine shaytan, ba karamcin Allah ba. Wa nafsuhu al-ammaratu bisu, da kuma ran shi ɗin nan mai yin umarni da aikata mummunan aiki. Wa jahlu, da jahilcin shi, wa hawahu, da kuma san ran shi, su suka ruɗe shi suka raba shi da Allah. Ba wai karamcin Allah ne yasa ya ruɗu ba, dan karamcin Allah ba haka ya karantar ba. Wa ata subhanahu bi lafzil karim, sai Allah madaukin sarki zo da lafazin alkarim, mai karamci. Wa huwa sayyidul azimul muta, shine shugaba mai girma wanda ake wada, alladhi la yanbaghi liqtiraru bihi, wanda bai kamata ka ruɗu da shi ba, domin dole ne ka bi kai mai da'a, kuma ka sani cewa shi mai girma ne, ka sani cewa kuma shi yana saman kowa. Wala ihmala haqqihi, ka sani cewa haƙƙin shi ba a tsaryarwa ko a wofintar da banza. To fa wada hadha al-mughtar al-gharur fi ghairi mawdu'ihi, shi wannan wanda ya ruɗu sai ya sanya wato shi ruɗuwan nashi da ya ruɗu, wanda ya ruɗu da shedan, sai ya sanya wato ruɗuwar tashi ya canza mata fasali. Wa ghtarra biman la yanbaghi liqtiraru bihi, sai ya ruɗu da wanda bai kamata a ruɗu da shi ba. Yace wa tirari ba'dihim bi qawlihi ta'ala fi nar, da kuma kamar yanda wasu daga cikin suke ruɗuwa nan cikin wuta, fi nar, game da wuta, cewa la yaslaha, babu wanda zai shiga wuta, illa al-ashqa, sai wanda yafi kowa tsiya. Waye wanda yafi kowa tsiya? Allazi kazzaba wa tawalla, shine wanda wato ya ƙaryata Allah Maɗaukakin sarki, ya ƙaryata manzanni, wa tawalla, kuma ya ba da baya. Wa qawlihi, da cewan shi, wa iddat lil kafirin, an tanaje ta ne ga kafirai. Walam yadri hadha al mughtarru, shi wannan wanda ya rudin bai sani ba, anna qawluhu, cewa shi madaukakin sarki, fa anzartukum naran talazza, ina yi muku gargaɗi da wuta wacce take mai ruruwa. Hiya narun makhsusa, wata wuta ce keɓantacciya, min jumlati darakati jahannam, daga cikin wato zurfafa na wutar jahannama. Walau kana jami'a jahannam, da ta kasance dukan jahannaman ne, fa huwa subhanahu lam yakun, shi tsarkakakken sarki bai ce ba la yadkhuluha, bai shiganta, bal qala, sai ya ce la yaslaha, bai ƙonuwa da ita, illa al-ashqa, sai wanda yafi kowa tsiya. Wala yalzamu min adami suliha adamu dukhuliha, kuma rashin ƙonuwan ba ya lazimta rashin shigarta ba. Fa inna sali, domin ita ƙonuwan akhassu min ad-dukhul, ta fi keɓantuwa daga wato shiga, wato samun ƙunan kenan. Wa nafiyul akhassu, keɓe kore abin da yake bantu, la yastalzamu, baya lazimta nafiyul a'ammi, kore wanda yake mafi gamewa. Thumma inna hadha al-mughtarra law ta'ammala al-aya, sannan shi wannan mai ruɗuwa da ya lura da ayan allati ba'da, wacce take bayanta, la'alima, da ya sani, annahu ghairu dakhilin fiha, cewa bai shiga cikin ta ba.
Fala yakunu madmunan lahu an yujannabaha, bai zamanto cewa an lamunce mishi da anisan tashi daga gare ta. Wa amma qawluhu fi nar, amma cewa shi game da wuta, wa iddat lil kafirin, an tanaje ta ne ga kafirai. Faqad qala fil janna, ya faɗi game da aljanna, wa iddat lil muttaqin, an yi tanajin ta ne ga masu tsoron Allah. Wala yunafi idadun nari lil kafirin, ba kuma ya korewa cewa an tanaji wuta ga kafirai, an yadkhula al fusaqu, cewa kafiran kadai za su shiga, fasikai ba za su shiga ba. Wannan bai nuna haka ba. Wa zalama, ko cewa waɗanda suka yi zalunci ba za su shiga ba. Wato duk da cewa an faɗi cewa kafirai ne, yana nuna mana cewa da fasikai da azzalimai su ma za su shiga, duk da su cewa ai ba kafirai ba ne ba su. Wala yunafi i'dadul jannati lil muttaqin, cewa kuma an yi tanadin ita aljanna ga masu tsoron Allah, hakan bai kore ba an yadkhulaha man fi qalbihi adna mithqal dharratin min imanin, wanda a cikin zuciyar shi akwai mafi kusancin wato nauyi na imani, shi ma da ya shige ta. Walam ya'mal khairan qattu, bai kuma aikata alheri ba da ɗai. Mun fahimta ko? Wannan shine wasu daga cikin bayanan da yake yi. Abdullah, ka ce su baka hankaci daga cikin nan, su baka tishu daga ciki. Ba su da fasahan ba za a zo a zauna kusa ba. Wa kan ightirari ba'dihim bil i'timadi ala sawmi yawmi Ashura aw yawmi Arafa, da kuma kamar ruɗuwan wasu daga cikin su na dogaro da azumin wato wannan azumi da ake ce ma azumin wato Ashura, ko azumin da ake yin shi wato 10 ga watan Muharram, aw yawmi Arafa, ko azumin da ake yin shi 9 ga watan wato Zulhijja, wannan watan dai da aka yi azumin ya wuce. To wasu suka roƙi suka ce hatta ya kula ba'dhum, har wasu suka ce sawmu yawmi Ashura yukaffiru dhunubal aami kulliha, azumin ranar Ashura yana kankare zunuban shekara baki ɗayanta. Wa yabqa sawmu Arafa ziyadatun fil ajri, shi kuma azumin Arafa sai ya zamanto wani daɗi ne game da lada. Walam yadri hadha al-mughtar, shi wannan da ya rubi sai bai san cewa anna sawma Ramadan, azumin Ramadan, sai shi wannan wato bai fahimci cewa azumin da ake yin shi na wato anna sauma Ramadan, azumin Ramadan wa salawatul khamsa, da salloli biyar, a'azamu, su suka fi girma, wa ajallu, kuma su suka fi daraja, min siyami yawmi Arafa, daga azumin yini guda na ranar Arafa, wa yawmi Ashura, da azumin yini guda na ranar Ashura, wanda da ya tabbata a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana son a yi azumin yini biyu, 9 ga wata da kuma 10 ga wata. Wasu sai suke ganin cewa kawai ai an gama komai in dai ga azumin Ashura wato da Tasu'a, sannan kuma ga azumin ranar Arafa, sai ya zamanto cewa wani daɗi ne. Wa hiya innama tukaffiru ma bainahuma idza ijtunibatil kaba'ir, su kuma suna kankare zunuban da ke tsakanin wannan azumin da azumin da zai taho a shekarar gaba idan an nisanci manya-manyan zunubai irin su ƙarya, saba alƙawari, zina, shan giya, luwaɗi da dai sauran waɗannan manya-manyan zunuban. To fa Ramadanu ila Ramadan, shi ko azumin Ramadan zuwa wata shekarar da za ta iske ka, Wal jumu'atu ila al jumu'a, da sallatan juma'a zuwa wata juma'a bayan sallolin wato khamsu salawat, la yaqwiyani ala takfiri sagha'ir, ba su ƙarfafuwa akan kankare wato ƙananan zinubai, illa ma'an dimami tarkil kaba'iri ilaiha, sai in an haɗa wato me yake da suna barin ƙananan zunubai an haɗa tare da barin manya. To wannan kenan fa yaqwa majmu'ul amrayni, kenan abin da ya tara al'amuran guda biyu sai su ƙarfafa ala takfirin sagha'ir, akan kankare ƙananan zunubai. To fa kaifa yukaffiru sawmun tatawwu'in kulla kabiratin amilaha al-abdu? To kai da kanka kayi tunani, ta yaya za a ce azumi na tatawu'i, ma'ana azumin da ba na dole ba, azumi na nafila, ya za a yi ya kankare kowane laifi wanda bawa ya aikata, wa huwa musirrun alaiha ghairu ta'ibin minha, alhalin shi bawan ya ci gaba da aikatawa bai tuba ba? Kana ganin ta yaya za a yi? Ba wai cewa Allah ya ce ga azumin Tasu'a da Ashura, ga azumin Arafa, ku ci gaba da yi kuma ku ci gaba da aikata laifi saboda suna kankare zunubai, ba hakan ake nufi ba. Ta yaya za a yi haka? Ta yaya za a yi su kankare maka zunubai kuma kana ci gaba da aikatawa, baka yi baka da na sani kan aikinka, kana ci gaba da aikata aikin baka da niyyar bari, kuma bayan nan baka bar aikin ba? Ta yaya za a yi a samu wannan? Ba za a samu abin da ake so ba. Haza muhal, wannan korarren abu ne. Ala annahu la yamtani an yakuna sawm yawm Arafa wa yawm Ashura mukaffiran li jami'i dhunubil ami ala umumihi. Duk da cewa babu abin da ke nuna cewa hakan ya hannu da azumin ranar Arafa da azumin Ashura wanda manzon Allah ya sunanta mu wannan al'umma suke yi, ake koyi da sunnar shi 9 da 10, hakan bai koruwa a ce suna mai kankare dukkanin zunubai na shekara, wanda yake nuna gamewar hakan. Wata kuma sai su kasance min nususul wa'ad, daga nassoshi wanda aka yi alkawari, allati laha shurutun, wa'inda suke da sharɗa, wa mawani'un, da kuma abin da ke hana wato tabbatan hakan. Wa yakunu israruhu, sai ya zamanto cewa doge wanda mutum yayi alal kaba'iri akan aikata manya-manyan zunubai, mani'an min at-takfiri, su za su hana akan kare zunubin. Yana yin azumin Ashura duk shekara in ta yi tare da na Tasu'a, yana yin azumin ranar Arafa duk shekara in ta kewayo, amma yana shan giya ko yana zina ko yana luwaɗi ko yana zalunci da dai sauran manya-manyan zunubai. To su wannan ci gaba da aikin ta inda bai tuba ba, ta inda baya da na sani, ta inda kuma bai bar aikin ba, baya da niyan ya bari a gaba, sai su hana mai kankare zunubin. Sai da kan ɗauka kamar wani bonus ne kawai ake badawa cewa ci gaba da aikata laifinka. Fa idza lam yusirra ala al-kaba'ir, idan ko bawa yana aikata mummunan laifi mai girma, sai ya zamanto cewa ya tuba ta inda ya cika sharuɗa, ya daina aikin, ya yi da na sanin aikatawa da yayi, ya yi niyan ba zai ƙara aikatawa ba a gaba. Idan kuma shi kaba'iran ya shafi akwai haƙƙin wani bawa, ya ɗauki wannan haƙƙin ya bayar. Idan dukiya ce ta al'umma, ya dawo da ita cikin wato lalitar gwamnati, ta inda zai zamanto cewa dukiyar ku na ɗeba ga ina dawo da ita, yanzu ba ko sisi a tare da ni. To mutum ya yi irin wannan, misali ne nake badawa, to lata sa'a da shaumu, a nan ne azumin zai zamanto cewa zai amfanar. Wa adamul israr, da kuma rashin dogewa akan wato laifin. Wata awana, a nan ne sai su taimaki bawa ala umumi takfiri, akan cewa duk laifin da yake aikatawa Allah zai kankare mai zunubin wannan laifin, saboda tuba, saboda da na sani, saboda kuma yayi niyyar aikin da yake yi ya tuba ba zai sake yin irin shi ba a gaba. Kama kana Ramadan, kamar yadda shi azumin Ramadan wa salawatul khams da sallolin nan biyar, ma jitinabil kaba'ir, kuma duk da haka in kana shan giya ka daina, in kana zina ka daina, in kana caca ka daina, in kana sata ka daina, in kana cin dukiyar marayu ka daina, idan kana cin haƙoƙin talakawan ƙasa da aka ɗauka aka sa maka amana a matsayinka na ma'aikaci ko a matsayinka na shugaba, ka daina ci, wanda ka ci kuma ka dawo da su. In ka ga ba za ka iya wannan aikin ba, ka bari, ka tafi ka nemi wani aikin da ya dace da kai.
To kaga don aka yi wa'annan, aka nisanci haka, shine mutasa'idai ne za su taimake ka, muta'awunai ne za su baka gudunmawa ala takfirin sagha'ir, akan kankare ƙananan zunubanka. Jama'a muna fahimta ai ko? Yawanci wannan ba mu taɓa faɗaɗa wannan bayanin ba. Jama'a da yawa kawai suna ɗauka ai shikenan, sai ka samu azzalimi ya kwashe kuɗin local government misali, ko ya kwashe kuɗin jiha, in azumi yayi sai ya tafi a sayo shinkafa, sai a tafi duk a rabe wa mutane, yana ganin ya gama kenan. Wallahi da saura. Ce ya riga ya ba da sadaka, an gama komai kawai. Kuma yana yin azumin taɗawu'i, in Litinin yayi yana azumi, in Alhamis yayi yana azumi, yana ganin duk shikenan. Bayan ga dukiya tana can a ɓoye yana tamasha a shi. Wallahi da saura, ba su yi ba. Allah ba zai kankare ba. Ba za ka san haka ba sai sanda ka tafi gaban Allah, mutuwa ta iske ka tafi gaban Allah, lokacin za ka sani. To shine malam yake kawo mana ga aya, Allah ya ce ma annahu subhanahu qad qala, duk da cewa Allah fa ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kun yi nesa daga miyagun ayyukan da aka hane ku aikatawa, manya-manyan zunuban nan, shine nukaffir ankum sayyi'atikum, shine za mu kankare muku miyagun ayyukan da kuka yi, manyan su da ƙanana. Amma in ba ku yi haka ba ko suna nan a cikin ma'aunin ku, gobe kiyama za a tadda su. To fa'alam, ka sani, anna ja'ala shay'i sababan litakfiri, a sanya wani abu ya zama sanadi na kankare zunubi, la yamna'u, baya hanawa, an ya tasa'ada, da ya taimaka, huwa shi din, wa sababun akhar, da wani dalilin na daban, ala takfiri, akan kankare zunubin. Idan aka ce abu kaza yana kankare zunubi, eh, mun yadda zai taimaka, amma kuma ya haɗu da wani sababin na daban sai su taimaka akan kankarewan. Wa yakunu takfiru, kankare zunubin zai kasance ma'a jitima'i sababaini, sai in an haɗa sababbai guda biyu, dalilai guda biyu, sai ya zama a nan ne akwa, mafi ƙarfi, wa atammu minhu, ko mafi cika da gare shi, ma'an firadi ahadihi ma, tare da inda za a ce ɗaya kawai aka tsaya aka dogara da shi. Wa kullama qawiyat asbabu takfiri, duk sanda sabubba wanda suke sa a kankare zunubai suka ƙarfafa, kana aqwa, yafi ƙarfi, wa atamma, yafi kuma cika, wa ashmala, yafi kuma kunsar komai. To wannan shine duk bayanin da malam yake faɗi. Sai ya sake cewa wa kattikali ba'dihim ala qawlihi sallallahu alaihi wa sallam hakiyan an rabbihi. Akwai wani zance da mai tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya faɗa, yana mai hakaito wato maganan daga mahaliccin shi, ga abin da Allah yake faɗi ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana inda husni dhanni abdi bi, ni dai ina nan wurin kyautata zato da bawa na ke min. Falyadhunna bi ma sha'a, da abin da zai zata daga gare ni to yayi wannan zaton. To wasu sai suka riƙe wannan maganan, suka ce yani abin da yake nufi ma kana fi dhannihi, da abin da ya kasance cikin zatonsa, fa ana fa'iluhu bihi, ni zan yi mishi. Wala raiba, babu kokonto, anna husna dhanni, kyautata zato, inna ma yakunu ma al-ihsan, bai taɓa tabbata sai tare da abin da ake ce ma al-ihsan, kyautatawa, ka bautawa Allah kaman kana ganin shi, in baka ganin Allah shi yana ganin ka. Bautawa Allah kaman kana ganin shi, duk abin da Allah ya yi umarni da duk abin da Allah ya hana. Kaga idan ya kai ga cewa zaka taɓa dukiyar jama'a, sai ka ce to sai dai Allah na gani na, duk da ni ban ganin shi. Ai babu daɗi a ce ana kallon ka kai baka gani. Ku kalla kamar mutum ne ya zo inda yake da CCTV, ya gama waige-waigen shi, ya sa a ce da ana ganin shi, sai ya zo za a fita ce kai zo nan, shikenan sai dai ga an mai da hannu baya, an ɗaure, an fara tafka mai mari in yan sanda na kusa. Shikenan, kaga kamar haka ne. To kamar haka abin yake. To mutum sai ya tabbatar da cewa shi Allah babu lungun da za a tafi, duk inda kake yana ganin ka. To wannan shine kyautata zaton. Idan ka yi irin wannan kiyayewan shine ka kyautata zato. Ka tsayar da salloli akan lokaci, ka yi azumi, ka kiyaye sharuɗan azumi, ba ka yi azumi na kishin ruwa da yunwa ba, ka bayar da zakar dukiya babu kwange, haƙoƙin wayanda suke ƙarƙashin ka ka cika shi babu zalunci, ka tsare haƙoƙin iyali, nauyin da Allah ya ɗora maka, ka yi adalci a tsakanin matanka da 'ya'yanka.
Da irin wayannan abubuwan. To shine sai aka ce to ka kyautata zato saboda wannan da kake, kamar yadda sahabbai suka yi, sai suka kyautata zato saboda irin yadda suke. Amma yanzu mutum abubuwan da ake sha, giya an sha da shi, mata an ɗiba da shi, luwaɗi an yi da shi, abubuwa iri-iri an yi da shi, wai kuma yana kyautata zato bai tuba ba. Jama'a, ku duba ku gani, yana kyautata zato bai tuba ba. A kai ko kana wa kanka, ka komo ka tuba. Fa innal musina, lalle mai kyautata ibada, hasana dhanni bi rabbih, wanda ya kyautata zato ga ubangijin shi, annahu yujazihi ihsanuhu, kyautata wannan nashi shi zai mai sakamako, ko yujazihi ihsanahu, Allah zai kyautata mai, zai saka mishi ga kyautata wannan da yayi. Wala yukhlifu wa'dahu, Allah kuma ba zai saba abin da ya alƙawari ba. Wa yaqbalu tawbatahu, Allah kuma zai karɓi tuban duk da wannan bawan yayi. Wa amma al-musii'u, amma mai munana aiki wanda kowa yake wayo Allah an gaji da shi, miyagu kamar irin yan Boko Haram, kamar irin bandits da kidnappers, kamar irin miyagu wanda suka hana abubuwa ci gaba a ma'aikatun dukkanin ƙasa, ko wayanda ma suke shugabanci, da dai abubuwa iri-iri, da waɗanda suke irin manya-manyan 'yan kasuwan nan waɗanda suka hana walwala, tsadar rayuwa ta yawa, sai yanda suke so za a yi, kuma a tsari na gwamnati babu daman a hana su, dole ne a yi. Wato kenan ana ce mishi suqul hur, wato irin kasuwa ce ta 'yanci, gwamnati ba ta da daman da ta hana. Ai muna biyan ki, me sunan shi abun nan da suke biya, muna biyan ki haraji, saboda haka ba ki ba ki mana katsalandan ki sa mana farashi ba, dole ki ba mu mu sayar a irin da muke so mu sayar. Saboda haka sai yanda suka ga daman su mai da quantity, sai kuma yanda suka ga dama su yi mai farashi. To da duk irin wayannan wato miyagu suna irin wannan ayyukan, almusirru alal kaba'ir, masu dogewa akan kabira, wa zulmi da zalunci, wal mukhalafat da saba wa Allah. To fa inna wahshatal ma'ashi, wannan muni fuska irin kaman fuskar zaki wajen aikata laifuka, wa zulmi da zalunci, wal haram da haram, tamna'uhu, su za su hana shi min husni dhanni bi rabbih, daga kyautata zato ga ubangijin shi. Shi yasa wasu zaka ji akwai wato minista na taɓa jin can baya yana faɗi, ya ce wai wani ne an tafi tare da shi an shiga cikin gwamnati, malam an yi dumu-dumu, aka yi ta ganin alat iri-iri yana zuwa. Shine sai ke cewa anya wannan ko za mu ga annabi ko za mu tsira ko a gobe kiyama ana haka, talakawan gari an basu mu ana mun. Sai ce to kai dama ka taho ganin annabi ne ka taho nan? To kaga kenan anan sai ni ce to a to kaga da sai ka tambaya, sai ka ce to ashe dama sai ba gaya mun ba, ka ce mun ka in taho, ku dama ku riga kun dulmiya nan ba ruwanku da annabi, sai dai da Yahuda kuka kulla kawance. To misali ne, ba mamaki wani na ya ji aiko da ɗaɗɗayan magana ce da aka yi, misali ne. To kaga akwai matsala kenan, Allah ya sauwaƙa. To shine sai yake cewa to babu yanda za a yi irin wannan ko ya zamanto cewa ya amfana. To shine yake cewa wannan haram ɗin nan ita take hana mai kyautata zato. Shi yasa zaka ji wani ma yana cewa to yanzu dan Allah ba a tunanin waɗanda suka yi ma ƙasa aiki yanzu fansho suke karɓa, ba a tunanin waɗanda suke suna nan ba su da lafiya, ba asibitoci ingantattu, ba a tunanin wa'ancan wa'ancan wa'ancan. Sai ce to kai wannan abin ya kawo ka tunanin wayanda talaka za su yi su motsa ko su samu sauƙi, ko wanda suka yi wa ƙasa hidima yanzu wai tunanin abin da za su dinga cin abinci wata-wata. Kai ma ja kuɗi kawai, a ja kaya da ka gani kawai, a rabe makaruwai su gina gidaje, su yi kwalliya, su yi abubuwa, su gina motoci, a abubuwa iri-iri. Kai ba ma a Najeriya ba ana idan Allah mai haɗa karuwa ma da zuwa umara ko a biya mata aikin hajji, mai haɗa ta da shi, mai haɗa mawaƙi da ba shi kujera tuntun dama haka ake ta tsiya, mai haɗa shi da can. Ai da kawai a ce misali kawai ana nan za a yi ma ba a gidanka, a ce kawai karuwa a yi mata ba ne a can gidanta, amma sai a ɗebi dukiya ta gwamnati ce za a tafi umara da ita ko za a tafi aikin hajji da ita. Kai wannan tsiyar ta yawa na wannan ƙasan, Allah ya shirye da mu. To duk irin wannan ɓannan, to shi yasa an haramta yawa ma za ga wa ake zato ga Allah, kuma sai ga irin sa Allah yana ba su tsawancin kwana, ana ta holewa ana jin daɗi, ya kuma ba su lafiya. Ya ce wa hada mawjudun fi shahid, wannan abu ne da yake samamme ta inda kowa yana gani.
Fa innal abda al-abiq al-kharij an ta'ati sayyidihi, kaman bawa ne gudananne wanda ya gudu ya fice daga yima mai gidan shi da'a, la yusinu dhanna bihi. Me yasa ya gudu? Saboda bai kyautata mai zato, yana ganin cutar da shi yake yi. Wala yujami'u washatul isa isana dhanni abadan. Idan dai har akwai wato muni na abin da har ya kai ga matakin abin da ake ce mishi wahsha, kaman kai ne wato ka gamu da irin mummunar fuska kuma ga ta da mugunta, to ba yanda za a yi haka ya haɗu tare da kyautata zato. Babu wanda zai ga zaki ya ce kai bari in tafi wurin wannan, shi zai taimake ni daga wancan da ya biyo ni zai zalunce ni. Kaga babu wanda zai gudu ya wannan. Mun fahimta ai ko? Kamar maciji ya kanka sai ka gamu da gazaki, babu yanda za a yi ko babu yanda za a yi ka ce kai bari in tafi wurin wannan ya fi sauƙi sauƙi, shi zai cece ni, in na ɗane baya ma ya gudu da ni. Babu yanda za a yi ka samu wannan natsuwar. To kamar irin haka ne. Fa innal musi'a mustawhish bi qadri isa'atihi. Duk wanda yake mai munana aiki to shi da kanshi kullum baya samun natsuwa, yana cikin hali ne na rashin natsuwa saboda mummunan aikin shi. Wa ahsanun nasi dhannan bi rabbih, wanda suka fi wato kyautata zato ga ubangijinsu cikin mutane su ne atwa'uhum la, wanda suka fi wa Allah da'a. Duk wanda aka ce a kawo taimakon masallaci ya bayar, a kawo kaza ya bayar, a yi aiki na kaza ya yi, aiki na kaza a yi ya yi, to wannan su ne suka fi kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta ai ko? Haka za ka ga abin yake. Akwai wani bawan Allah, wato ni wani zubin hannan sai nake dan majin nauyi, duk sanda muka je za mu sayi mai wurin shi, sai baya gajiya, kullum an je a farashin da ake sayarwa zai sawaki, zai dawo da shi ƙasa, ya biya transport, ya yi na kaza. Sai na ce kai bari dai mu canza je wani wuri, kada duk sanda ya gan mu zai dan dinga jin cewa to wa'annan dai sun taho kenan. Sai ce a'a, duk sanda za ku saya ku zo. To kaga a irin wannan in kana yawan aikata aiki na alheri to ba ka jin, za ka ji cewa ka kyautata wa Allah zato zai maka sauƙi, hakan zai zama mai sauƙi a gare ka. Amma mutum yana munana aiki to shi ma da kanshi ya san ba irin su ake nufi ba. Kama qala al-Hasan al-Basri, kamar yadda wannan babban malami tabi'i yake cewa innal mu'mina, lalle shi mumini, ahsanu dhanni bi rabbih, shi yafi kowa kyautata ma mahalicin shi zato, fa ahsana al-amal, shi yasa sai ya kyautata aiki. Wa innal fajira, shi kuma fajiri, asaa dhanna bi rabbih, ya muna nama mahalicin shi zato, fa asa al'amala, shi yasa in ya tashi yin aikin, aikin shi ba tausayi ciki, aiki ne na keta da mugunta. Wannan duk shine dalilin likin na shi yasa zaka ji abin da kafirai suke faɗi, ko zaka ji abin da azzalimai suke faɗi. Yanzu idan ka tafi ka ji azzalimai, in ka gaya musu sunan Allah ma ka shiga uku. Irin wayannan barayi da suke cikin daji, idan ka gaya musu girman Allah da abin da Allah ya tanaji na rahama, cewa Allah mutuwa na iya zuwa kowane lokaci, to a nan za ka ji abin da za su yi na sabo, sai ka ma yi da na sanin da ma ba ka faɗi musu wannan maganan ba. Kamar ta wani ne mai motan itace ake faɗi, ya zo wucewa sai ya gamu da irin wayannan, sai ki cewa yanzu ko ba za ku ji tsoron Allah ku ba wannan aikin ba. Nan take suka harbe shi, saboda ba su kyautata wa Allah zato don saboda munin aikinsu. Mun fahimta ai ko? To jama'a ya haƙuri, mun ɗan ja da tsawo, za ma mu tsaya inda ba kan gaba ba, za mu tsaya a nan shi zai fi, don kada a yi sukuwa da ku mai tsawo. Yawwa, mu tsaya a nan ɗin shi ne zai fi cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan littafi yana da kima da daraja, kamar yadda na ce shi ya dace da halayen wanda muke yawan tattauna wannan magana da shi, shine wato Alqadi Murtaba Nasir yake cewa irin halin da ake ciki a Najeriya, irin yadda ta riɓe, kamar yadda wani tsohon shugaban ƙasa ya ce Najeriya ta riɓe, irin yadda ta gurɓace, to babu abin da ya kamaci musulmi irin waɗannan littafan da suke tabbatar da tsarkin zuciya, irin littafin Riyadus Salihin, bayan Riyadus Salihin da kuma At-Targhib wa Tarhib, da kuma littafan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya.
Bacin Alƙur'ani mai girma, tunda waɗannan duk littafan sun gini ne kan Ƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cike da shi suke. Lalle ne musulmi idan ana karanta mishi waɗannan, to za a gyara da duk wasu ruɗani da suka shiga cikin kan mutum, ko wasa da addini ko sakaci, to zai sa mutum ya farka daga baccin da yake yi, ko ya farka daga gyangyaɗin da yake yi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu kuɓuta. Abinda muka faɗe shi wanda yake daidai a wannan zama, Allah ya sa albarka, kuma Allah ya ba mu ladan faɗi da ku da kuka saurara. Abinda kuma muka yi kuskure wurin faɗan shi, Allah ya yafe mana abinda duk muka yi na kuskure. Allah ya ba mu tsawon kwana mai amfani. Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da yi mishi da'a. Allah kuma ya sa kwanakin da suka rage mana ya zama su za su fi haske wa a gare mu ta wajen aiki mai kyau. Allah kuma muke riko da ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Fitintunu da suke faruwa, Allah ya tsare mu daga gare su. Duk fitina da ke faruwa daga duniya, Allah ya tsare mu. Fitina duk da take faruwa daga duniya, Allah ya tsare musulmi. Allah kuma ya tsare musulmi a duk inda suke. Mu ma gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah ya tsare mu daga abin da zai kawo mana wahalar abinci ko tsadar rayuwa. Allah ka tsare mu kowane irin abu ne, Allah ka tarwatsa shi masu yi, Allah ka hana su yi. Duk waɗanda suka ƙirƙiri yaƙi a tsakaninsu kuma wannan yaƙin zai kawo mana tsadar rayuwa, Allah muna roƙonka ka tarwatsa su, ka hana su yin yaƙin. Irin abin da ke tsakanin Rasha da Ukraine da kuma irin abin da ke tsakanin wato Iran da Isra'ila, Allah muna roƙonka ka karya kafirci, ka ɗaukaka musulunci. Ya Allah, muna roƙonka ka karya kafirci ka kuma ɗauka musulunci. Allah muna roƙonka domin tsarkin sunayenka ka sa musulmi su gane cewa ita Isra'ila yaƙin da take saboda addini take yi, to su gane su ma su yaƙe ta saboda addini. Allah ka ganar da mu baki ɗaya, Allah ka shirye mu, Allah ka tabbatar da mu akan hanya wacce take madaidaiciya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.